Farko magana akan ita karan kanta maganan da shi Young Sheikh ya yi da ya ja wannan cece-kucen haka da sauransu kan haɗin kai, amma a nan zan raba shi biyu. Da Young Sheikh ya yi magana, wani babban malami daga cikin malamanmu na sufaye ya yi masa magana a wurin maulidin ƙasa kenan, wanda magana ce tsakanin ba uba da ɗa ba, magana ce tsakanin kaka ma da jika, jika can ƙasa ma, wanda mutane na cewa da bai kamata a yi haka ba, ya kamata a kira shi gefe a yi wani. Kamar irin a ce sa'anni ne ke magana ko kuma a ce wani mai gida da ɗan yaronsa. A wannan tsakanin ɗa ne, jikan jika ma ne da kaka da sauransu. Shi sa ba wai zancen wannan ba ne da har za a zo ana rigiman ya kamata a kira shi gefe, bai kamata ya mai haka a cikin jama'a ba haka da sauransu. Haba, har mun fara, sai na ga kamar mun fara mantawa da asalinmu. Ana magana mu, ana maganar Hausawa ne, ana maganar Musulunci ne, ana maganar tarbiyya ne, ana maganar yi ma mutum faɗa akan abin da bai dace ba, ya yi abin da bai dace ba, waye zai iya mai faɗa kuma ya za a mai faɗa. Akwai yanda abokina zai mun faɗa, akwai yanda babana zai mun faɗa, akwai yanda kakana zai mun faɗa, duka ba ɗaya ba ne haka da sauransu. Kamar muna mantawa har muna hahhaɗewa haka da sauransu. Babban shehi da ya yi magana a wurin maulidin ƙasa tsakanin shi da Young Sheikh, ana magana ne na jikan jika ma da uban kaka haka da sauransu. Sai yana ban mamaki da aka ɗauko wannan abin ana haɗawa. Amma at the same time kuma abu ɗaya, me Young Sheikh ɗin ya faɗa? Young Sheikh ya yi magana ne akan haɗin kai. To, haɗin kai tsakanin 'yan ɗariƙa da Izala da Shi'a ma, kamar yadda ya lissafo gaba ɗaya, wannan ba sabon abu ba ne. Sannan ba abu ne da mamaki a ce ɗan ɗariƙa zai yadda cewa babu wani zancen haɗin kai tsakanin 'yan Izala da ɗariƙa da kowane ne haka da sauransu, wanda kusan asalin abin da shehu ya yi kira a kai kenan. Ni ina kallon shehu ba malami ne na ɗariƙa ba, malami ne na Musulunci gaba ɗaya. Abin da yake kira gaba ɗaya, in shehu zai zauna a matsayinsa na na'ibi na Rabita kenan, asalin abin da yake kira a kai kenan, haɗin kai na musulmai gaba ɗaya. Sa wannan ba wani sabon abu shi Young Sheikh ya faɗa ba, sannan kuma ba wai wani abun mamaki ba ne. Asalin abin da ita ɗariƙan take kira a kai kenan shine abin da shi Young Sheikh ɗin ya faɗa da sauransu. Amma faɗan da aka mai, dole mu tsaya mu tambaya, shin an mai faɗa ne sabida a matsayinsa na wannan yaron bai kamata a gan shi a wannan mimbari ba, ko kuma an mai faɗa ne don wannan abin da ya faɗa? Ko an mai faɗa ne don wannan abin da ya faɗa? In don wannan abin da ya faɗa ne, wannan abu mai kyau ne, abin da dukkanin malamanmu suke kira a kai kenan, abin da duka manyanmu suke kira a kai kenan akan haɗin kai na Musulunci. Kowane firak masu hankalin cikinsu abin da suke kira kenan. 'Yan Izala masu hankalin cikinsu abin da suke kira kenan haɗin kai. 'Yan ɗariƙa abin da suke kira kenan. 'Yan Shi'a abin da suke kira kenan. Ina ga Dr. Ahmad Gumi kusan ƙoƙarin da ya ƙara himma kenan a 'yan kwanakin nan, wanda abin da ake ta kira a kai kenan. Irin su Maulana Prof kuwa, ina ga abin ma da aka san su da shi kenan, kira akan wannan haɗin kai. Shi sa ba sabon abu Young Sheikh ya faɗa ba a wani wurin. Amma shin an mai faɗa ne na cewa shi wannan yaron ya zo gaban manyan shehunanmu na ɗariƙa a ce shi ne za a ba wa dama ya zo ya faɗi wani abu ko ya yi wani jawabi haka da sauransu? Wannan in dai akan wannan aka mai faɗa, to gaskiya cancanci faɗa, duk da faɗan ba shi ya kamata a yi wa ba. Waɗanda suka, tunda ai ba shi ya zo ya karɓi mic ya fara jawabi ba, ɗauko shi aka yi aka ba shi. Waɗanda suka ɗauko shi suka ajiye shi akan wannan wurin su ne ya kamata a yi wa faɗa. Kamar yadda babban shehi a wannan wurin da yake jawabi sai da yi admitting cewa organizers kaza kaza dai da sauransu, wanda ba abu ne da, tunda ba na san cikin lamarin ba ne sosai, ba abu ne da ya kamata in shiga ba da sauransu. Amma dole a raba abin nan biyu. Shin an yi ma Young Sheikh wannan abin ne saboda ya kira akan haɗin kai? In an mai dan wannan ne, gaskiya bisa girmamawa da sauransu, wannan haɗin kai abu ne da shehunanmu gabaki ɗaya abin da suke kira a kai kenan.
Rigimanmu da duk wani wanda ba mu ba, ba ma rigima da mutum da mun ce ya zo ya ɗariƙa ba, mu taɓa yi ba. Ba ma rigima da mutum da mun ce ya zo ya ɗariƙa. Mu rigimanmu shine akan wannan haɗin kai, ka yi ɗariƙanka, ka yi izalanka, ka yi shi'anka, amma musulunci dai muna nan, kamar yadda yake ta faɗan usul usul ɗin da sauransu. Musulunci dai muna nan tare, amma wancan saɓanin fahimta ne, girmama saɓani na. Ba zan ga laifinka dan baka yin maulidi ba, ni ma ka ga laifina dan ina yin maulidi. Ba zan ga laifinka dan baka yarda da carbi ba, ni ma ka ga laifinka dan baka yarda ba, haka ni ma ka ga laifina dan na yarda da carbi. Mu girmama dai juna. In ka gani da carbi a masallacin ka, kan hankalinka ya tashi. In ka gani da kaza, kowa dai a girmama juna. Wannan abu ne da sama da shekaru abin da ake kira kenan akan wannan. Duk rigiman da ake yi, waɗanda ba su yarda da hakan ba ne a cikin sauran mutane. A cikin izala wanda ba su yarda da haɗin kai ba ne, da su muke rigima. A cikin ɗariƙa wanda ba su yarda da haɗin kai ba, da su muke rigima. A cikin shi'a waɗanda ba su yarda da haɗin kai ba, da su muke rigima. Waɗanda suka yarda da haɗin kan nan gaba ɗaya, wanda su ne kuma suke da abun faɗa na addini, suke da abun faɗa na karantarwa, suke da abun faɗa na ilmantarwa, su ba su da ja akan waɗannan abubuwan. Sai ka ga ana zama lafiya, ana abubuwa da sauransu. Har gobe yana ɗan izalan shi, har jibi ina ɗan ɗariƙa na, har kaza da sauransu. Amma mun haɗu inda ya haɗa mu ɗin, mun zo mun yi abin da ke gaban mu da sauransu. In akan wannan ne aka yi ma Young Sheikh abin da aka mai, to gaskiya gaskiya, tare da dukkanin girmamawa, Young Sheikh ya yi magana ne akan abin da musulunci gaba ɗaya ke kira a kai, abin da manyan shehunanmu suke kira a kai. Amma in an mai faɗa ne dan bai kai ya zo ya yi jawabi a gaban wa'annan shehunan ba, wanda shi ne fahimta na bai kai ya zo ya yi jawabi a wannan wurin ba, wannan ya kamata a yi hakan, amma tare da cewa kuma rigiman ko kuma faɗan ya koma akan wanda suka shirya har suka ɗauko shi ya zo ya yi jawabi. Abu na gaba kuma, wannan abu biyu kenan na faɗa a lokaci ɗaya, Allah ya sa an fahimci wannan bambancin. Abu na gaba kuma shine magana akan san ranmu na dukkanin aƙidu. Duka aƙidun muna da san rai sosai, ba ma son gaskiya. Irin in abu namu, ta'assubancin mu yayi ƙarfi sosai. Ta'assubancin mu yayi ƙarfi sosai. Na yi rubutu kwanaki wanda da abin da ya dazo na sake sharing ɗin shi, duk da wasu suna ganin wai bai da alaƙa, amma da in mutum na da zurfin fahimta zai ga alaƙansa. Young Sheikh ɗin nan, me yasa farko da 'yan izala suke ganin kamar ɗan izala ne, ana ɗaga lamarinsa, amma daga baya da suka gane cewa ya fi nasabtuwa da ɗariƙa, suka zo suna kushe lamarinsa? Mu kuma lokacin shi 'yan ɗariƙa muna ɗauko shi, muna ganin eh, wani aya ne daga cikin ayoyin Allah, wani karama ne, wani wannan da sauransu. Kenan ba ilimi muke kallo ba, ko karama ko kuma girman Allah da sauransu. Muna duba in abu namu ne kawai sai mun promoting ɗin shi, in ba namu ba ne sai mu kora wannan abun. Kenan ba dan Allah ake yin komai ba. Kenan da izalan da ɗariƙan da kowa duk ba dan Allah muke yin komai ba. Shin muna against ɗin abu ne dan idan namu ne ba ma against ɗin shi, idan na wani ne mu yi against ɗin shi? Wannan na a cikin wannan rubutun na kawo misalai kamar guda huɗu ko biyar ne da sauransu. Professor Isa Ali Pantami, Allah ya ƙara masa girma da daraja, lokacin da aka bashi professorship, 'yan ɗariƙa da dama sun fito da irin 'yan zallar boko, sun fito sun yi against ɗin wannan abin, cewa su suna ganin bai bi ƙa'idodin da za a bashi professorship ba. 'Yan izala kuma suka ta karewa lalle ya cancanta da sauransu. Amma ni ta inda nake kallon abin, mu yi tunani, shin mun zo muna against ne saboda izalanci, mu kuma muna support ne saboda izalanci, mu kuma mun zo muna against ne saboda ɗariƙanci? Wannan ko kuma dan Allah ne ko dan hujja muke yi? Lokacin da aka ce 'yar Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, 'yar shekara 3, shekaru da dama ma, aka ce ta haddace Kur'ani, aka zo aka ta jawabi, wane ne, kowa ya ta bayanansa da sauransu. Shin mu 'yan ɗariƙa mun gamsu cewa lalle ta haddace ne, mun yadda haka ne sai sa muka yi, ko kuma muna ganin cewa dan 'yar shehu ce, dan 'yar ɗariƙa ce sa muka yadda? Shin 'yan izala suna against haka ne dan suna ba su samu hujjar da ke tabbatar musu da cewa lalle ba ta haddace ba, ko kuma kawai dan sun ga 'yar shehu Ɗahiru Bauchi ne, 'yar ɗariƙa ce yasa kawai ba su yadda ba? Wannan abin tambayoyi ne da ya kamata mu tambayi kanmu. Akwai wata 'yar, ya sunan garin nan, France, da ta zo kwanaki, ina ga shekara 3, 4 haka da ya wuce, ta zo aka ce ta haddace Kur'ani a wata 6.
Aka ta promoting abin, musamman mutanen mu 'yan Izala sun promoting abin. Naga a inda aka je waliman ta ma manyan malamai irin su malaman mu Dr. Sani Rijiyar Lemu, duk an jijje wurin haka da sauransu. Shin an nuna abin an yi supporting din shi ne saboda yana da alaka da ɗariƙa yasa 'yan Izala suka yi supporting din shi, su kuma 'yan ɗariƙa suka yi against din shi saboda abin bai da alaka da su, ko kuma yaya? Me yasa muke ta wannan ta'assubanci, muke ta wahalar da kanmu akan wannan? Yanzu ga Young Sheikh ana ta bal da yake yaron yau a gan shi nan, gobe a gan shi nan, yau 'yan ɗariƙa su yi support ɗin shi, gobe 'yan Izala su yi supporting ɗin shi. Wasa muke yi, wasa muke yi. Ya kamata in zaka ƙi abu kawai ka ƙi shi dan ba daidai ba ne. In zaka so, ka so abin dan daidan ne. Mu daina kallon izalanci ko ɗariƙanci ko shi an ce wurin supporting ko against na abu, mu rinka kallon gaskiyar lamarin. Yusuf ya yi wannan, gashi daga bayan 'yan ɗariƙa suna, 'yan Izala na nuna ya yi daidai, ya yi daidai haka da sauransu. Ba wai dan abin da hatta 'yan Izala ai su ma ba su da yawa ba su yarda da zancen haɗin kai haka da sauransu ba, amma sai dai mai sun ga inda ya je magana ne. Kisa ni abin da nake kira a kai, masu hankalin cikin Izala, masu hankalin cikin ɗariƙa, masu hankalin cikin Shi'a, dole a zo a haɗu a yi wa musulunci aiki. Ya zama na mu abin da muke against gaba ɗayan mu shine me wa'ancan 'yan cikin ɗariƙa da Izala da Shi'an wanda su ba su yarda da wannan haɗin kan ba, wanda shine ya bar musulunci ya saura inda yake ɗin nan, wanda da mun tsaya mun yi abin da ya dace mun samu wannan haɗin kai, da musulunci ya wuce inda muke tsammani, amma mun tsaya muna ta wannan wasannin. To sai na ƙarshe, magana na ƙarshe, Allah ya sa an fahimci wayannan abubuwa guda uku. Magana na ƙarshe sai akan kansa, shi karan kansa Young Sheikh ɗin, da kuma ba ma shi ba, masu wannan yawon da shi haka da sauransu, ana ta issue ɗin baiwa wane ne haka da sauransu. Allah ya sa mu dace. In Allah ya sa a fahimce ni a wannan ko ka a fahimce ni ko a kira shi da ma'ana, duk yadda za a fassara shi wannan ni na san tsakani da Allah na yi magana da sauransu. A hakikanin gaskiya, duk wanda yake da alaka da ilimi, wanda yake da alaka da karatu iya gwargwado, in ya ji bayanin wannan yaron da sauransu, a yi afuwa, wallahi sai ya nemi baiwan ya rasa. Ina baiwan da ake cewa yana da shi? Tabbas yaron yana da irin charisma da irin ya iya irin magana na wa'azi. Ka aka amanta fa, wa'azi daban, karatu kuma daban. Wa'azi daban, karatu zallar ilimi daban, sannan kuma wa'azi da aya ɗaya mutum sai zo ta dogon jawabinsa da wane ne haka da sansu, ta kawo tarihi, ya ta bayani da sauransu. Wannan ba wani abin mamaki ba ne haka da sauransu. Wa'azi daban, sannan kuma zallar ilimi da karatu ita kuma daban. Zallar ilimi da karatu ita kuma daban. Za ga wani da ilimin amma Allah bai bashi baki na jawabi ba haka da sauransu. Wani kuma ilimin da ya alhamdulillah, masha Allah, amma Allah ya sare masa baki. A ko ina kuma ana samun su, a Izala, a ɗariƙa, a Shi'a da sauransu. Zaga wannan malamin Izala ne, amma hatta a Izalan su sun san cewa wannan karatun shi ba daidai biya haka da sauransu, amma yana da baki, kila fi kowa ma shahara a cikin Izalan. A ɗariƙa ya ga wani shi ma a ilimi ba za ka ji wani sababbin abubuwa ba haka da sauransu, amma idan yana jawabi za ka rinka yana iya jan jama'a haka da sauransu. Sa wannan abin daban ne. Ana maganar sallar karatu, idan ana magana za a ce bai kamata yaro ya yi wannan ba, za a ce ga shi Imam Malik, su Imam Malik, su Imam Malik, su Imam Malik wa'azi suka fara yi ko kuma ilimi suka fara ilmantarwa? Ilimi suka fara bayarwa ko wa'azi kawai suka zo suka fara yi, ko fatawa kawai suka tashi suka fara yi? Ba sai da aka tabbatar da karatun ba. Abubuwa nawa mutum ya haddace, littattafai nawa mutum ya haddace, masail nawa ya sani wanda idan yana magana zai shiga, zai faɗe ta cikin zurfinta, zai shiga deep, ya kawo istishhadi kaza kaza, malam kaza, malam kaza, sannan ne kuma ga istinbadi na kaza saboda ka'ida kaza ta ilimi. Shine ai ilimin, shine baiwan. Me ya haddace, abubuwa nawa ya haddace? Ban ce dole ya haddace kaza kaza ka zamo malami ba, ba wannan bane, amma me yayi a wannan shekarun wanda za mu gani mu ce eh lalle ga baiwan nan clear, gashi nan ƙarara nan. Dan shekara 7, 8 ya haddace Qur'ani, wannan baiwa ce dole a wannan. Dan shekara 7, 8, 10 ya haddace hadisai sama da dubu kaza, dole a ce wannan baiwa ne. Amma mutum kawai yana magana, ina baiwa a nan? Ina wani extraordinary abu? In dai yaro Allah ya bashi zalaka na baki da sauransu, dama zai yi magana, dama zai yi magana. Ba kowa ne, ba kowa ne, har a manya ba kowa ne Allah ya bashi baki ba. Har a manya ba kowa ne Allah ya bashi baki ba. Yasa in yaro dan shekara kaza Allah ya bashi, wannan baiwa ce, amma ba irin yanda ake faɗa ba.
Saboda ba na farko kenan ba da ake irin wannan scamming din. Na zata yanzu 21st century, shekara ana 2020 something, na zata an yi wannan wayewan shekara kaza da muka wuce da yara, da shekara kaza muna yara, za ga an kawo irin wayannan. Bana so na kira irin wannan suna ne haka da sauransu, amma an kawo irin wannan yaran wanda za a bari su haddace mutum ne, za a bari su haddace wa'azuzzuka ne na Larabci, su zo su ta karanta. Da yake sun iya action din, sun iya wane ne, sai ana ganin kamar sun yi wani abun wannan, which daga baya idan ka zo ka saurari me suka faɗa, ka ji ba wani sabon abu suka faɗa ba. Ba wani sabon abu suka faɗa ba, an dai haddace wannan. Duk wa'annan, duk mu masu yin maulidi mun san irin wannan. Yaro zaga yaro dan shekara kaza ka hadda ka bashi karatu na maulidi, Faidul Ahmadi ne, wane ne da sauransu, ya haddace, ya zo yana karantawa da action da motsi mai kyau da sauransu, zaka ji kowa ya ɗau shauki da sauransu. Sai mu ce wannan ya zamo malami, shine malanta. Dama malanta yayi arha haka, yayi arha haka. Kawai in dai yaro zai iya magana, ana maganar malanta, ana maganar baiwa. Me ka haddace? Abubuwa nawa ka haddace? Ya kake istinbadat a wannan shekaru naka? Ya kake haɗa ayoyi da hadisai ka fitar da ka'ida kaza? Wani ilimi ka faɗa a cikin luga ne? Wani abu kai wanda zamu gani kai a shekarun ka kai wannan? A usul fiqi me kai wanda zamu gani kai a shekarun ka kai wannan? A Qur'ani wani irin wasa kake a cikin Qur'ani wanda zamu ce kai hankalin ya tashi, a shekarun ka kai wannan? Shine fa baiwan da ake faɗa, shi ake kira baiwa. Amma dan mutum ya zo yi bayani, ya yi dai bayani da zalaka da wani ne da sauransu, wannan it's normal, it's normal, ba wani sabon abu bane. Akwai wata yariya da bidiyo ɗinta da Turanci take yi, wanda ita da mai guardian ɗinta haka, za ga kamar yana mata interview haka, za ka ga yariyar tana Turanci mai kyau, tana bayani da wannan. Ita ba a zo an rinka kan bamawa an ce ta zama malama ba, which abubuwan content ɗin da take faɗa ya fi na Young Sheikh, wallahi ya fi nashi. Amma har gobe sunanta yariya, kuma yarinyar ce, kuma ba wai wani kawai dai tana da turancin ne iya gwargwado, kuma take ɗan dai jawabin. Yaran Turawa nawa ke irin wannan? Yaran Turawa nawa ake sa fim ake wannan? Duk irin wannan ba wai wani abu, kawai dai a cikin yara ana ɗan samun irin wannan haka da sauransu. Amma ba yanda mu muke kan bamawa wani extraordinary baiwa na baiwan na yake na in an ga baiwa ai za a gani, za a faɗa. Shekarun mu kaɗan, amma ai mun karantar da yara, mun san me ake kira baiwa da iya gwargwado. Iya gwargwado mun san abin da ake kira baiwa. A kawo yaro ya yi bayani, ya yi wane ne, iya gwargwado. Shi ma baiwan category category ne. Amma me yasa muke mixing ɗin abu up? Me yasa idan abu ba a cikin mu yake ba muke kushewa, ba wai dan Allah ba? Me yasa idan abu cikin mu yake sai mu kakkare, ba wai dan Allah ba? Me yasa? Sa wayannan abubuwa guda huɗu shine zamu duba akan matsalar. Na farko, Young Sheikh ya yi jawabi a wurin, an yi against ɗin shi. Wanda ya against ɗin shi kaka yake a gare shi. In bulala ya yi wa Young Sheikh daidai ne, ba komai, ba abin da ya faru, kaka yake a gare shi. In bulala ya mai, ba abin da ya faru, daidai ne. Amma dole mu ma muna da tambaya: shin an yi against ɗin Young Sheikh ne saboda ya ce a haɗa kan musulmi? In dai dan haɗin kan musulmi ne, Young Sheikh muna bayan shi 100%, daidai faɗa, 100% muna bayan shi, daidai faɗa. Dole musulmai su haɗa kai, dole a haɗa kai Izala, ɗariƙa da Shi'a, saboda musulunci ya samu ci gaba. Amma in an yi against shi ne dan a matsayinsa na yaro bai kamata ya zo gaban manyan shehunanmu yana jawabi yana wannan, gaskiya ne. Ya zo ya ce musu mai da wasa ake ko kuma wani abu na maulidi dai da yara ke program ko wani ne, wannan normal zala, wannan dama yara ake jira su zo su wannan, manya na kallo. Amma irin wannan ban tsamanin ɗariƙa muna da wani stage da ya kai wannan stage ɗin ba. Babu wani stage da muke da shi da ya kai wannan stage ɗin. Wannan makon show da ake yi inda ake jawabi, ba mu da wani stage da ya kai wannan stage ɗin. To amma sai a sa wasa a ciki, a sa yaranta a ciki. Sa wannan dole abu lura ne. Wayannan abubuwa guda huɗu su ne. Young Sheikh me yasa aka mai faɗa? An mai faɗa ne dan ya ce a haɗa kai, to wannan it's wrong, gaskiyar lamari. Amma an mai faɗa ne dan bai kai yayi jawabi a gaban wayannan manyan malaman ba, wannan daidai ne, bai kamata. Kuma ba kuskuren Young Sheikh bane, kuskuren waɗanda suka kawo sa ne, su za a yi wa faɗa. Abu na uku a cikin wannan magana da na yi shine ta'assubancin mu, mu 'yan Izala, 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a. Ta'assubancin mu, abu a cikin mu ne sai mu kakkare, in a against mu ne sai mu kukkushe. Shine na kawo wayancan misalan na Professor
Professor Isa Ali Pantami, har gobe ni professor ne a wurina, haka da sauransu. Amma shin 'yan Izala na karewa ne saboda ka'ida ko kuma saboda izalanci? Shin 'yan ɗariƙa suna against wannan professorship ɗin ne saboda izalanci? Ɗan da ya shigo wannan, dole mu tambaya. Wancan yariyan da ta yi hadda a wata 6, da wanda ta fito daga France ta yi hadda a wata 6, shin 'yan ɗariƙa, 'yan Izala sun yi promoting abin ne saboda sun ga malaman su ne a kai, ko kuma 'yan ɗariƙa sun yi against ne saboda sun ga malaman Izala ne a kai? Dole mu tambaya. 'Yar Shehu Ɗahiru Bauchi, shekaru da dama da aka ce ta haddace Qur'ani, shin mun support ne saboda 'yar shehun mu ce? 'Yan Izala, shin kun yi against ne saboda 'yar shehin ɗariƙa ce? Dole mu yi wannan tambaya. Haka Young Sheikh, gashi na shi nashi ma ya fi fitowa ƙarara. Yau 'yan ɗariƙa su support ɗin shi, gobe 'yan Izala za su support ɗin shi. Jibi saboda in an ga abin ya yi daidai da ku, sai su kama, in ya yi against ɗin ku, su kushe. Wasanni ne wannan. Na ƙarshe kuma shine zancen wa'azi daban, ilimi daban. Yau me baiwa mu ga yaro ɗan shekara 7, 8 ya haddace Qur'ani da kira'o'i guda 10 gaba ɗaya, in ce baiwa, wannan baiwa ne ƙarara. Ko hasidin iza hasada ya san wannan baiwa ne. Nan yaro ya haddace hadisai, an tabbatar ga yara da ake kawo daga Masar, mates ɗin sun haddace kutubu sit, wannan baiwa ne. Ko shaidan ya san wannan baiwa ne. Yaro ɗan shekara ƙasa da 30 ya haddace kutubu sit, wannan baiwa ake kiransa. To, amma kawai dan yaro zai iya jawabi, zai iya, yana da zaƙin baki, zai iya wannan baiwa bai ɓarayin ɗan baiwa ne, tunda yana iya, ba kowane yaro ne yake da bakin da zai jawabi ba haka. Amma ba a yanda ake faɗa ba kawai ya zamo shek shek. Daman kalmar shek yayi arha haka, yayi arha haka, kowa ma shek. Don Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu yi abin da ya dace, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Ni am not magana, ina ba ina magana ba ne a angle ɗin Izala ko a angle ɗin ɗariƙa ko duk mutum ya girmi wannan, ya girmi wannan. Ina magana ne akan gaskiya da gaskiya kawai, gaskiya da gaskiya. A tsaya a kalli abin ta hanyar gaskiya, ba wai izalanci ko ɗariƙanci ko shi'anci. Tun kan haifi iyayenmu ake wannan abin, har mu ma mun zo muna yin abu ɗaya. Haba, mu waye mu girma mana, waye mu girma mana. A tsaya a yi abu, a yi wa musulunci aiki, a ajiye wannan shiriritan, a yi wa musulunci aiki. Ka yi ɗariƙanka, ka yi izalanka, ka yi shi'anka, wannan ba zai hana ka yi wa musulunci aiki ba. Wannan ba zai hana ka yi wa musulunci aiki ba. Sa ɗan mulahazat guda huɗu ɗin da nake so na yi kenan akan wannan matsala. Inda muka yi daidai, Allah ya sa mana a mizani da mu da malaman mu gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ya gyara mana da harshen mala'iku. Allah ya sa an fahimce mu, wanda kuma bai fahimce mu ba, in zai zage-zagen shi ba yau muka saba ji ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.